إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko, ‘yan uwa musulmi, Allah ta'ala yana cewa ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Wato daga cikin manya-manyan amfanin inkarul munkar, lokacin da aka yi wani munkari, aka aikata saɓon Allah akan idon duniya, aka wulaƙanta karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka taka ijma'i na Ahlus sunna. To daga cikin amfanin inkari, duk lokacin da aka bayyana saɓanin shari'ar Allah, akwai abubuwa guda biyu. Akwai ma'ziratan ila rabbikum, akwai wato ba da uzuri a wajen Allah, wato mun ba wa Allah uzuri cewa Allah mun yi bayani, Allah mun kyamaci wannan abu da ya ci karo da shari'arka. Ina fata muna fahimta. Abu na biyu kuma la'allahum yattaqun, fatan Allah ya sa waɗanda suka saba wa karantarwar shari'ar Allah, shari'ar musulunci, muna fatan Allah subhanahu wata'ala waɗannan bayaninnika da za mu yi, Allah ya sa su zama sanadiyar haskawa mutanen kuskurensu da kuma gyarawarsu. Ina fata muna fahimta. Da haka ba daidai ba ne a saɓa wa shari'ar musulunci sai a ja baki a yi shiru. Wannan ba daidai ba ne. Wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa alkhairi a cikinta, kuma alkhairi a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa gushewa ba. Don haka babu yanda za a yi a samu wanda zai dinga cin karansa ba babbaka, yana abin da ya ga dama cikin shari'ar Allah, ba tare da akwai waɗanda suke taka masa birki suna bayyana wa al'umma cewa abin da yake yi ya ci karo da shiriyar manzan Allah, ya ci karo da shari'ar musulunci ba. To mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sanya mu cikin waɗanda suka kuɓuta daga wannan sagegeduwa da wannan ganganci da kasada ta saɓa wa shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala da fatali da ijma'i na Ahlus sunna. Muna wa Allah godiya mu da Allah ya zaɓe mu, ya cire mu daga wannan mugun layi. Sannan muna fatan waɗannan bayanai da za mu gabatar, Allah ta'ala ya sa su zama sanadiyar shiriya ga wanda shiriyar ta ɓace masa. Allah ta'ala ya sa waɗannan bayanai namu su zama wato farkarwa ce ga wanda ya manta ko kuma ya sauka daga tafarki na gaskiya. Jama'a, ba tare da ɓata lokaci ba, abin da ya faru gashi bidiyo da kuma sauti, gashi hoto da kuma bidiyo. Abin da ya faru ga ƙungiyar Izala, sakataren ƙungiyar Izala Malam Kabiru Gombe, abin da ya yi a kwanakin Mina, a waɗannan kwanaki na zaman alhazai a Mina, kwanakin jifa, akwai taro da suke taruwa su zauna ana yin jawabai a matsayinsu na malaman ƙasar Najeriya waɗanda suka je tare da mahajjata.
To Kabiru Gombe ya gabatar da wani shaiɗani cikin shaiɗanu, wani shaiɗanin matashi cikin shaiɗanun matasan ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda suke yaƙar addinin Musulunci, suke yaƙar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, yaƙa da gaske, babu ɗaga ƙafa, dare da rana suna yaƙar la ilaha illallah, suna yaƙar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna ɗora mutane akan bin zindiƙai da mulhidai, suna gurɓata wa mutane addini, suna sauke su daga tafarki madaidaici. Wani shaiɗani matsiyaci ana ce masa Munir Koza. To wai shine wai Kabiru Gombe, babban sakataren ƙungiyar Izala reshen Kaduna, yake gabatarwa a Mina, farfajiyar Mina, ana ƙoƙarin kammala aikin hajji, ana ƙoƙarin kammala aikin hajji, aikin hajjin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina shi akan tauhidi. Gaba ɗaya shi aikin hajji an gina shi ne don a jaddada wa mutanen duniya addininsu na Musulunci. Aikin hajji wata gagarumar ibada ce da aka tanada, shi yasa sau ɗaya ma kawai ake so ka je, ko sau ɗaya kawai aka wajabta wa duk wani musulmi a duniya. Ana so ka je saboda a jaddada maka addininka na Musulunci, a jaddada maka tauhidi. Shi yasa Allah subhanahu wataala tun ranar da aka gina ɗakin Allah, tun ranar da Allah subhanahu wataala ya nuna wa Annabi Ibrahim foundation ɗin wannan ɗaki, Allah ta'ala ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti, sai Allah ya ce Allah tushrik bi shay'a. Wannan ɗaki za a gina shi ne akan foundation ɗin Allah bai da kishiya, Allah bai da abokin tarayya, Allah shi kaɗai yake, wahdahu la sharika lahu. Allah ta'ala ya maimaita, Allah ya ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'is sujud wa adhdhin fin nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. A ƙarshe a jerin gwanon waɗannan ayoyi Allah ta'ala ya ce wajtanibur rijisa minal awsani wajtanibu qawla zur. Sai Allah ya ce hunafa lillahi ghayra mushrikina bi wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Aikin hajji gabaki ɗaya tauhidi ne. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Gaba ɗaya aikin hajji tauhidi ne, kaɗaita Allah ne, rusa shirka ne da rusa kafirci. Kuma a ce Malam Kabiru Gombe a cikin farfajiyar ayyukan aikin hajji a nan za ka dinga girmama mushrikai masu kira zuwa ga bautar shehunnai, waɗannan tsinannu, waɗannan matsiyata, waɗanda har yanzu ba mu gama dambarwa da su akan cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah ba. Waɗannan fa su ne matasan da Tijjaniya take ji da su wajen faɗa da duk wanda ya ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba kishiya ba ne ga Allah, ba a neman taimakonsa tare da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abun bauta ba ne tare da Allah, ba a neman taimakonsa irin neman taimakon da ake yi wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba kishiya ba ne ga Allah, ba abun bauta ba ne. Waɗannan matasan, Malam Kabiru Gombe, su ne har yanzu muke gwagwarmaya da su, muke faɗa. Su ne har yanzu suke ƙoƙarin a ɓatar da al'ummar musulmi, kada mutane su gane tauhidi, kada a fahimci ma'anar la ilaha illallah. Waɗannan matasan da nake da aƙida, na rantse da girman Allah, waɗannan matasan da kake girmamawa, kake mutunta su, kake yabon su, kake musu kirari a filin abin nan Mina, A filin Mina kake yaban su, kake girmama su. Na rantse da girman Allah, ina da aƙidar cewa suna cikin waɗanda Allah ya ce kada a bar su su je aikin hajji. Allah ta'ala ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha." Tun hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana shekara 8, Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, aka kafa doka cewa kada wani mushriki da bai yarda da la ilaha illallah ba, kada wanda ya sake kusantar ɗakin Allah, kada wani mushriki wanda bai yarda da cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah kaɗai, duk wanda bai yarda da wannan ba, kada ya sake zuwa aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Abubakar, ya aika Ali ibn Abi Talib cewa su je su yi shela, su ce Allah ya hujja ba'da hadha al'am mushrik wa Allah ya tufa bil baiti uryan. Kada wanda ya sake zuwa aikin hajji in dai mushriki ne, bai yarda da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah ba. Duk wanda bai yarda da wannan ba, kada ma ya je aikin hajji, ya ɓata wa kansa lokaci. Allah bai yarda ka kusanci ɗakinsa ba. Wallahi tallahi, na rantse da girman Allah, billahi allazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, wallahi tallahi billahi, Munir Koza yana cikin waɗanda Allah bai yarda su je ɗakinsa ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah da numfashi na yake hannunsa. Ɗahiru Usman Bauchi, ra'asul jarima, wallahi tallahi yana cikin waɗanda Allah bai yarda su je ɗakinsa ba. Waɗannan mushrikai ne. Na rantse da girman Allah, waɗannan mutane mushrikai ne, ba su da alaƙa da tauhidi ko addinin musulunci. Mushrikai ne, mushrikai ne, mushrikai ne akan littafin Allah, mushrikai ne akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ce Malam Kabiru Gombe, ka rasa a inda za ka girmama waɗannan mushrikai masu kira zuwa ga shirka da bautar shehunnai, sai a inda Allah ya ce a kaɗaita Allah, a hana mushrikai zuwa. A wannan wuri, a wannan farfajiya za ka dinga kirari kana girmama wannan tsinanne, waɗannan la'antattu, tsinannu, waɗanda su suke rikitar da miliyoyin musulmi gama gari, abin tausayi, su suke rikitar da mutane da yawa, suna hana su fahimtar addinin Allah. Dambarwa yau an yau shekara 1 da wata nawa kenan, an tafi shekara 2, har yanzu su ne suke ja da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Har yanzu su suke rikita al'umma akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ana neman taimakonsa tare da Allah. Duk abin da ake wa Allah na ibada ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ce kuma abin da ake yi wa Allah na ibada ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sunanka a wajen waɗannan zindiƙai shine ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunanka kenan ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mutanen da Allah ya hana su je ɗakinsa, Kabiru Gombe, su ne zaka je ɗakin Allah kuma kana yaban su a inda Allah ya ce ma kar su je. Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da ami maza. Jama'a, ku biyo ni a hankali, ku biyo ni a hankali. Za mu danna yanzu ku ji abin da Kabiru Gombe ya faɗa, sannan za mu koma mu warware zare da abawa. In Allah da za mu haska muku ku gane wai menene ya ja wannan abin ne, wai menene abin da ya ja wannan lamari. Domin ku jama'a ku shaida ne, wannan bawan Allah Malam Kabiru Gombe, ku shaida ne cewa ba haka da'awarsa take ba, ba haka kuka san shi ba. Kuma ku shaida ne, duk wanda yake da shekaru zuwa 40, 35, 40, sama da 40, 50, duk wanda ya san wato ƙungiyar Izala zai yi mamaki a ce yau haka ƙungiyar Izala ta koma a wannan lokaci. To jama'a, in Allah da za mu warware zare da abawa, za mu kawo sabuban da suka haddasa ita wannan fitina, suka kuma wato rikita ita wannan ƙungiya, suka jefa ta a wannan mugun yanayi da ta tsinci kanta a ciki. Ga abin da Kabiru Gombe yake faɗa, yana yaban shi wannan zindiki, wannan mushriki. Bari ku ji.
Da wannan kuma zan zakuro mana wani zakakurin malami wanda.
Zai zo ya faɗa mana kalmomi da za su wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi da za su kare mu. Ga shi nan ina ganin shi a zaune, ya dukufa da carbinsa hannu yana ambata Allah madaukakin sarki. Wani wato kare mu. Ga shi nan ina ganin shi a zaune, ya dukufa da carbinsa hannu yana ambata Allah madaukakin sarki. Wani Adam Koza limami ne, shehu malami ne, wato shugaba ne na wata cibiya babba ta sadarwa da ya manufofi masu kyau na alheri shi a al'umma ƙasa, kuma ga shi matashi da zai
To, kun ji dai wannan yabo, kun ji dai wannan yabo mai tsadar gaske. Shugaba ne, limami ne na masallacin Juma'a mai yaɗa manufofi na alkhairi a cikin al'umma. Menene alkhairi ɗin? Abinda suke yaɗawa na cewa ana istighasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faɗa da suke yi da duk wanda ya ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, wannan shine alkhairin da suke yaɗawa cikin al'umma ko ɗariƙar Tijjaniya. Menene ya jawo wannan abu ne, Malam Kabiru Gombe? Menene ne ya jawo wannan lamari? Me ya haifar da wannan rikici? Jama'a, idan za mu yi wa ƙungiyar Izala adalci, idan za mu yi wa ƙungiyar Izala adalci, za mu bambanta tsakanin ƙungiyar Izala a yau da kuma ƙungiyar Izala a jiya. Idan na ce a jiya, ina nufin farkon assasa ita ƙungiyar da kuma abin da ƙungiyar ta shahara da shi da ayyukanta shekarun da suka gabata, shekara 40, 50 ko sama da haka da suka gabata. Ina fata muna fahimta. Farkon assasa ita wannan ƙungiya ta Izala, shugabanninta, malaman da suke da'awa a cikinta, babu shakka ba su fito neman matsayi a cikin al'umma ba, kamar yadda da'awarsu ta nuna. Sun yarda da duk zagi da cin mutunci da tsinuwa da ɓatanci, har da duka da jifa da ƙona musu gidaje da tsangwama da duk wata cutarwa, sun yarda sun runguma akan aƙidar cewa a kaɗaita Allah kuma abu sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba na nufin cewa wai ba su da kuskure, wai suna wanke tas. A'a, ina nufin a farkon tashin ita wannan ƙungiya ba kama yanzu da muke ganinta ba. A'a, sun yadda a wancan lokacin in dai akan aƙida ne, a zage su, a tsine musu, a ce ɗan Izala kaza ne, a ce in an ga ɗan Izala a jefe shi, in matansu suka fito da hijabi a jefe su. Duk sun rungumi wannan tsangwama da suke fama da ita a cikin al'umma, kuma sun ci gaba da da'awa, suna cewa a kaɗaita Allah kuma abu sunna a dunkule. Suna cewa abu sunna kuma suna cewa a kaɗaita Allah. Amma abin da muke gani yanzu na yanayin da ƙungiyar Izala ta tsinci kanta a ciki bayan ta faɗa hannun wato Balalau, bayan ta faɗa hannun Alhaji Balalau, Alhaji Balalau wannan attajiri daga jihar Taraba wanda ya karɓi jagorancin ita wannan ƙungiya, sannan ya saita ta akan manhajin Ikhwanul Muslimin, ya saita ta akan wani mugun manhaji na wasu gawurtattun 'yan bida'a waɗanda za mu karanta muku fatawoyin malamanmu a kansu. Za ku ji abin da Lajinatu Da'ima ta faɗa akan waɗannan 'yan bida'a waɗanda Balalau yake wakilcin aƙidarsu a cikin al'umma da sunan Izalatul Bida'a. Ina fata muna fahimta. Za ku ji fatawoyin malamai, za ku ji fatawar Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, za ku ji fatawar Sheikh Muhammad ibn Salih al-Utsaimin, za ku ji maganar Sheikh Nasiruddin al-Albani, za ku ji maganar Sheikh Salih al-Fauzan, za ku ji maganganu na malamanmu, malaman Ahlus Sunna na duniya gaba ɗaya, waɗanda Ahlus Sunna suka aminta da su kuma suka rungume su kuma suke karɓar karantarwa daga bakinsu. Waɗannan malamai namu Sun yi magana akan wannan tafarki da Balalau ya jirkita ƙungiyar Izala ta koma zuwa gare shi, shine tafarkin al-Ikhwanul Muslimun, tafarki na ta'awanu fi mattafaqna alayhi wa ya'dhiru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fi, tafarkin wato watsar da karantar da aƙida, tafarki na neman matsayi a cikin al'umma, tunda ita aƙida tana gadarwa mutum baƙin jini, aƙida tana sawa a dinga tsine ma albarka, ana zagin ka, aƙida tana jan rigima da rikici a cikin al'umma, yanda annabawa da suka zo suka samu matsala da rikici da rigima har da yaƙi tsakaninsu da al'umma da mabiyansu, tsakaninsu da al'ummominsu. To haka duk wanda ya zo ya ce a yi daidai, a kaɗaita Allah, abu sunna, bai zo neman matsayi ko neman jagoranci ba, to dole abin da ya samu waɗanda suka gabace shi, shi ma ya same shi. Dole abin da ya samu waɗancan ya same ka. Amma idan ba aƙida za ka karantar ba, to ba ruwanka da tsangwama. Wallahi tallahi ba mai tsangwamar ka, wallahi tallahi ba mai zagin ka, wallahi ba mai tsine maka. Wallahi dai ba aƙida ka sa a gaba za ka karantar da al'umma ba, wallahi baka da matsala, ba wanda zai tsangwame ka, ba wanda zai cutar da kai. Waddu law tudhinu, Allah ya ce fayudhinun. Allah ya ce waɗannan mushrikai sun so a ce za ku rangwanta musu a ɓangaren aƙida, fayudhinuna, su ma wallahi za su rangwanta muku. Wallahi in dai kuka rangwanta musu, wallahi su ma za su rangwanta muku. Da haka su tashin hankalinsu, idan kuka tsaya kai da fata kuka ce sai an kaɗaita Allah, sai an daina bautar zindiƙai da mulhidai, idan kuka ci gaba da Allah wadai da allolinsu, kuka ci gaba da tofin alatsi ne akan ababen bautarsu, kuna bayyana wa al'umma wato ɓatansu da wato maganganun shehunansu da aƙidunsu na kafirci da zindiƙanci da suke rubuce a cikin littattafan ɗariƙarsu, to shi ne su ma za su tashi su faɗa da ku. Amma da za ku ɗauki matakin ku sassauta musu, yanda Balalau da Kabiru Gombe suka karkato da ƙungiyar Izala zuwa ga waddu law tudhinu fayudhinuna, a sassauta, a daina magana kan aƙida, a rungume su, a nuna cewa su ma ‘'yan uwa ne, addini ya haɗa mu, a nuna cewa addini ya haɗa mu, bayan mun san ƙarya ne, bayan mun san addininmu daban, addininsa daban, amma mu yaudari kanmu mu cewa 'yan Tijjaniya 'yan uwanmu ne musulmi. Jama'ar musulmi, ga fatawar Lajnatu Da'ima nan bisa ga jagorancin Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda ake kira Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a fi hadha al-asr, shugaba jagora, ba wai dan Ahli Sunna ƙungiya ba ne, a'a, ana kiransa Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a saboda amintacce ne a faɗin duniya. Duk inda Ahli Sunna suke, to malami ne babba a wajensu, shine Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Babu kamarsa a wannan zamani, babu irinsa a wannan zamani. A Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz an tambaye su game da ɗariƙar Tijjaniya a wannan kwamiti na fatawa da ake kira da suna Allajnatu Da'ima lil Ifta na ƙasar Saudiya. Suka ce kowace ɗariƙa ta Tijjaniya ta ƙunshi aƙidu na shirka, na kafirci, amma suka ce babu wata ɗariƙa da suka sani a faɗin duniya da ta tattara aƙidu na shirka da kafirci irin ɗariƙar Tijjaniya. Aka tambaye su aka ce idan limami ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya shige gaba ya ja sallah, ya halatta mu musulmi mu bi shi sallah? A Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz da sauran malaman da suke tare da shi a wannan kwamiti na fatawa na Lajnatud Da'ima suka ce ba a bin malamin ɗariƙar Tijjaniya sallah, ba a bin malamin ɗariƙar Tijjaniya sallah. Babu wata ɗariƙa a faɗin duniya da take cike da kafirci da zindiƙanci, babu wasu tsinannu maƙiyan Allah masu faɗa da Allah da addinin Musulunci a faɗin duniya da ya kai ɗariƙar Tijjaniya, in ji Sheikh Abdulaziz ibn Baz.
Imamu ahli sunnati wal jama'a na gaskiya. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Za mu karanta fatawar ku ji da larabcinta, mu fassara muku ita da Hausa. Abin da nake so in kai mu zuwa gare shi shine muna adalci, iyakacin adalci ga ƙungiyar Izala, muna bambance farkonta da ƙarshenta. Lallai na farkon sun yadda cewa duk abin da zai same su akan karantar da aƙida ya same su, ba su damu ba a tsine musu in dai akan tauhidi ne, ba su damu ba a zage su, su Malam Bawa Mai Shinkafa, su Malam Abubakar Gumi, su Malam abin nan Sama'ila Idris da sauran waɗanda su ne wato malaman Izala ɗin na farko, waɗanda su aka sani da ƙungiyar a farkon fari. Waɗannan ba su fito neman matsayi a cikin al'umma ba, ba su fito don su zama masu faɗa a ji a Najeriya ba, ba su fito don samun alaƙa da 'yan siyasa ko gwamnati ko shugabanni ba, ba neman kusanci zuwa ga shugabanni da 'yan siyasa suka fito yi ba, ba neman kujerar aikin hajji suke yi a wajen gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ba, ba neman wato faɗa a ji a cikin al'umma suke yi ba, ba neman wani matsayi suke yi a cikin al'umma ba. Kawai sun fito karantar da abin da suka fahimta cewa shine addinin Allah. A zage su, a tsine musu, oho. Ku karɓa ku yadda, kanku, ku zage su, ku tsine musu, kanku. Abin da suka sani dai shine abin da suka fahimta cewa addini ne, to za su isar da shi zuwa ga al'umma, inda suka yi daidai da inda suka yi kuskure. Amma ba su fito neman wato wani kusanci zuwa ga 'yan siyasa ko neman su zama wasu manyan gari ba. Saboda karantar da aƙida abu ne mai gadar da baƙin jini, jama'a. Karantar da aƙida ba zai dace da wanda yake neman matsayi a cikin al'umma ba. Idan matsayi kake nema cikin al'umma, idan kana neman kusanci zuwa ga 'yan siyasa, idan kana neman jagoranci a cikin al'umma, to wallahi tallahi karantar da aƙida bai dace da kai ba. Ina gaya ma gaskiya tsakani da Allah. In dai cikin manufofinka da suke cikin zuciyarka akwai neman abin hannun mutane, ko neman kusanci zuwa ga 'yan siyasa, ko neman matsayi, ko neman jagoranci, ko neman wata alfarma da mutunci da matsayi a cikin mutane, to wallahi tallahi karantar da aƙida ba naka ba ne. Karantar da aƙida ga wanda ya salwantar da duk waɗannan abubuwa ne, wanda ya salwantar da mutuncinsa, mutuncinsa ba komai ba ne, ya yadda da duk abin da zai biyo baya akan karantar da aƙida, ya yadda da zagin masu zagi, ya yadda da tsinuwar masu tsinuwa, ya yadda da dukan masu duka, ya yadda da duk wani nau'i na tsangwama da cin zarafi da cin mutunci. Sai wanda ya gamsu cewa waɗannan abubuwa ba komai ba ne, ya yadda su same shi, to wannan shine zai iya karantar da aƙida. To menene ya samu Malam Kabiru Gombe? Malam Kabiru Gombe ai da ba haka yake ba. Malam Kabiru Gombe ai da ba haka yake ba. Malam Kabiru Gombe yana cikin waɗanda a da da'awarsa wacce aka sani yana cewa menene, gyaran hamma ko saitin a gyaran kafureto ne da saitin hamma yake cewa. To kaga a lokacin da yake wannan saitin hamma da gyaran kafureto, ai kaga ba haka yake ba a wannan lokaci, ba haka yake ba, ba haka yake ba. To me ya ja? Tun da ya koma ƙarƙashin Bala Lau, tun da ya koma ƙarƙashin Alhaji Bala Lau, jagoran neman kusanci zuwa ga 'yan siyasa, jagoran neman abun duniya da neman jagoranci da neman kusanci zuwa ga 'yan siyasa da neman abun duniya da yin hedikwata a Abuja. Ina fata muna fahimta, yin hedikwata a Abuja. Ƙungiyar Izala hedikwatar ta babba tana Abuja, birnin tarayya. Wajen wa? Wajen wa birnin tarayya? Inda ake shirka, inda ake kafirci.
A'a, inda 'yan siyasa manya-manyan gari suke, manya-manyan masu kuɗi suke, to manya-manyan ƙungiyar Izala suna can. Manya-manyan ƙungiyar Izala suna can inda manyan garin suke. Suna gaya wa al'umma akan mimbari cewa suna da masallaci dubu kaza da ɗari kaza da ɗari kaza da saba'in da kaza. Suna so su nuna wa 'yan siyasa cewa al'umman nan duka fa tana aljihunsu. Yau idan suka ce a zaɓi wane, to za a sanar a masallatansu masallaci 70,000 ko dubu ɗari kaza da kaza a faɗin Najeriya. Suna da 'yan agaji sun fi adadin sojojin Najeriya. Suna da malamai ƙarƙashin ƙungiyar malami dubu ɗari kaza da saba'in da kaza da ɗari kaza da goma sha kaza. Suna da masallaci guda 100,000 da kaza da kaza da kaza. To wannan shi zai razana 'yan siyasa. Duk wani lamari na al'umma to sai a nemo su. Al'umma tana aljihun Balalau. Idan kana neman al'umma, to suna aljihun Balalau, domin Balalau a faɗin Najeriya yana da masallaci dubu kaza da ɗari kaza. Ina ba muna fahimta, yana da malami dubu kaza da ɗari kaza. To kaga al'umma tana hannunsu kenan. Da haka 'yan siyasa, idan kuna neman amara muku baya wajen cin zaɓe da fitowa takara, to ku nemi shugabannin Izala, al'umma tana hannunsu. Idan kuna neman kaza, a nemi shugabannin Izala. Ina ba muna fahimta. To waɗannan mutane sun gane cewa ba sa yin cikakken kwarjini ga 'yan siyasa sai sun je baki ɗaya, sai sun je baki ɗaya. Idan ba sun je baki ɗayansu ba, to ba sa yin kwarjini ga 'yan siyasa ɗin. Ba sa yin kwarjini ga 'yan siyasa sai sun je tare. Sai an je an ce waɗannan su ne ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, waɗannan su ne ɓangaren Ƙadiriya, waɗannan su ne Izala, duk gashi mun zo tare. To lokacin da za su zo baki ɗaya, abin da za su samu na rabo ya fi girma, kuma abin da za a ba su na duniya ya fi nauyi. Da haka ba za su nuna wa 'yan siyasa cewa akwai bambancin aƙida tsakaninsu ba. A'a, ga mu nan malaman addini, mu ne muke wakilcin ɓangaren Ahlus Sunna, mu ne 'yan Izala, muna da masallaci dubu kaza da ɗari kaza a arewacin Najeriya. Waɗannan kuma su ne 'yan Tijjaniya, mabiya Rasul Jarima, waɗannan su ne 'yan Ƙadiriya. Dukan mu kaga an haɗa al'umma kenan. To in suka je wajen ɗan siyasa, kaga sun kawo al'umma duka kenan. Balalau ya kawo 'yan Izala duka, masallaci dubu ɗari kaza da kaza da kaza. Wannan ya ɗan Tijjaniya, Ɗahiru Bauchi Rasul Jarima, ya kawo ɓangaren Tijjaniya. To kaga an haɗa wa ɗan siyasa abin da yake buƙata shine jama'a. To a nan sai ya ɗauki kuɗi ya bayar. Ina fata muna fahimta, sai ya sayi al'ummar Balalau, ya sayi al'ummar Ra'sul Jarima. Ina fata muna fahimta. To kaji abin da yake haɗa su, ta yanda idan suka gamu ba sa iya sukan juna, ba sa iya tuna cewa akwai wani saɓani tsakaninsu na aƙida. A ‘yan uwa musulmi, bari mu ji wannan, sai mu koma mu karanta abin da muka yi alkawari za mu karanta.
Mana wani da kakurin malami wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi, wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi da za su kare mu. Ga shi nan ina ganin shi a zaune, ya yi kuma da jirgin sa hannu yana faɗa Allah madaukakin sarki. Wani Adam Koza limami ne, shehu malami ne.
To na farko ya ce zai zaƙulo wani gwarzo mai ƙoƙari, matashi, limami, malami, kuma gashi nan ya duƙufa da carbinsa yana ambatan Allah. Kaga ya haɗa hadda carbin yana yabansa.
Ya haɗa hadda carbi yana yabansa, hadda bid'arsa ta carbi yana yabansa. To duk wannan ba abin mamaki ba ne. Waɗanda ba su riga sun san ina Bala Lau ya dosa da ƙungiyar Izala ba, su ne wannan lamari ya ba su mamaki. Su ne wannan lamari ya ba su mamaki. Amma wanda dama ya riga ya san inda aka dosa, kuma ya san mutanen nan ina suka dosa da wannan ƙungiya tasu ta Izala, kuma wanne irin ittifaki ne tsakaninsu da 'yan ɗariƙa, wanda ya riga ya san wannan ba zai yi mamaki ba, ba zai yi mamaki ba. Amma mutane da yawa suna ta mamaki, ana ta rubuce-rubuce, kai ka ce wani sabon abu ne. Ba sabo ba ne, ba sabo ba ne. Mutanen nan sun riga sun yi nisa. Amma kama yadda na faɗa a farko, Allah ta'ala ya ce ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Wato muna yi ne dan ya zama mun samu mun gabatar da uzuri zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma muna fatan idan masu shiriya ne, Allah ta'ala ya shirye su. Kada wani ya ce wai kuna inkarin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ba Allah ya ce a yi taimakekeniya bisa ga ayyukan alkhairi ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada a yi taimakekeniya kan abin da ba na alkhairi ba, ayyuka na saɓan Allah. Allah ya ce kada a yi taimakekeniya kan su, amma ayyuka na alkhairi, gina masallatai, ba Allah ya ce a yi taimakekeniya ba? Ba abin da ƙungiyar Izala take yi ba kenan? Sai mu ce maka Allah sarki malam, baka san dawar garin ba. Maganar at-ta'awun alal birri wat taqwa, haɗuwar wasu musulmi da taimakekeniya da za su yi cikin ayyukan alkhairi, wannan ba wani malami cikin malaman musulunci da ya hana wannan. Babu wani malami cikin malaman musulunci da ya hana wannan. Dukkanin malamanmu tun daga kan Sheikh Abdulaziz ibn Baz, a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, ibn Sheikh Nasiruddin al-Albani da makamantan waɗannan, duka suna ba da fatawar cewa wato babu laifi, at-ta'awun alal birri wat taqwa mashru', yin taimakekeniya cikin ayyukan alkhairi mashru'i ne. Amma ina matsalar take? Ga wannan littafi na wato Hukmul Lintima lil Firaqi wal Jama'at al Islamiyya na al-Sheikh al-Doktor Bakar ibn Abdullah Abu Zaid, udu Hay'at Kibar al Ulama. Ga wannan littafi na Sheikh Bakar Abu Zaid, a shafinsa na 71, bari ku ji yadda Sheikh Bakar Abu Zaid ya tattara mana fatawoyin malamai masu nuna mana cewa wanne irin ƙungiyanci ne abin ƙyama a cikin addininmu na musulunci, wanda ya ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa tafarkin ahlus sunna, wanne iri ne kuma at-ta'awun, taimakekeniya a cikin addini wacce babu laifi a kanta. Sheikh Bakar Abu Zaid a cikin wannan littafi nasa Hukmul Lintima ila al-Firaq wal Jama'at al-Islamiyya ya ware fasali daga ƙarshe, yace fatawa kibarul ulama bi tahrimi ta'addud al-jama'at wal ahzab ad-diniyya. Yace ga fatawoyin manya-manyan malamai na ahlus sunna a matakin duniya da suke tabbatar da cewa haramun ne irin wannan ƙungiyar ta Izala. Ƙungiyar Izala a wannan yanayin da take kai na saɓa wa littafin Allah da saɓa wa sunnar manzan Allah da saɓa wa ijima'i na ahlus sunna, irin wannan yanayin da ƙungiyar Izala take kai, to ƙungiyar Izala ɗin gaba ɗayan ta haramun ne. Idan kana cikin Izala ɗin yanzu ɗin nan ka fita, yanzu yanzu ka fita, kai sallama da ita. Idan sun baka babur ko mota ko keke, ka ba su abunsu, kai sallama, ka dawo nan mi ta gwagwarmaya da kai, muna gumi, muna faɗi tashin karantar da aƙida, ba mu da ko sisi. Ina ba ta gabance ne, ya fi maka alkhairi Sama da ka karɓi mota ko babur ɗin ƙungiyar Izala ko albashinsu su rusa maka addini, kai ma ka koma kana yaban masu yaɗa shirka da kafirci a cikin al'umma. Ina ba da muna fahimta, li gharadin siyasi, saboda zallar siyasa kawai, saboda zallar siyasa, saboda zallar siyasa. Wannan ijma'i ne na Ahlus sunna. Malam Kabiru Gombe, ga Abu Usman Abdurrahman ibn Ismail Sabuni, wanda ya bar duniya 449, alaihi rahmatullah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A wannan littafi nasa mai suna Aqidatu Salaf Ashabul Hadis, mai Sabuni ya faɗa game da ijma'in Ahlus sunna a shafi na 96 a cikin Aqidatu Salaf, a cikin Aqidatu Salaf Ashabul Hadis. Ga abin da Sabuni ya faɗa, ya suke wa 'yan bid'a, irin yadda Kabiru Gombe ɗin nan yake yabon wannan zindiki, wannan tataccen ɗan iska, ɗan iskan gari irin Munir Koza. Irin wannan yabo da Kabiru Gombe ya yi masa, wannan shine ijma'in Ahlus sunna. Bari ku ji ijma'in Ahlus sunna shekara 1000 da wani abu da suka wuce. Abu Usman Sabuni ya ce, wattafaqu ma'a zalika, Ahlus sunna sun yi ijma'i, sun yi ittifaqi, alal qawli bi qahri ahli bid'a. Ahlus sunna sun yi ijma'i akan wato qahri ahli bid'a, akan murkushe 'yan bid'a da hana su motsi, da hana su damar yin warkajami a cikin al'umma. Duk ta hanyar da ɗan bid'a zai samu ya yi dariya a cikin al'umma, Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa a toshe masa wannan hanyar. Duk ta yadda ɗan bid'a zai samu ya yi warkajami a cikin al'umma, Ahlus sunna sun yi ijma'in cewa a toshe masa wannan dama. Ittafaqu ma'a zalika ala alqawli bi qahri ahli bid'a. Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa a murkushe 'yan bid'a, a makure tsinannu, wa izlalihim, a wulaƙanta su, kada a mutunta su, kada a girmama su, wa ikhza'ihim, a tozarta ɗan bid'a, kada a mutunta shi, kada a suturta shi, a tozarta shi, ijma'i ne na Ahlus sunna. Wa ibadihim, a nisantar da su, a kyamace su, wa iqsa'ihim, a wulaƙanta su, a ƙasƙantar da su, wa taba'ud minhum, a nisanci zama da su inuwa ɗaya, wa min musahabatihim, kada a kuskura a yi abota da su, wa mu'asharatihim, kada a zauna inuwa ɗaya da su, wa taqarrubi ila Allah azza wa jalla bi mujanabatihim wa muhajaratihim. Kuma Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa ana neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar nisantar 'yan bid'a da wulaƙanta su da ƙasƙantar da su. Aiki ne na neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Kabiru Gombe, wannan ƙungiya ta ku ta Izala yanzu ta koma tana cin karo da abin da Ahlus sunna suka yi ijma'i a kansa. Wannan ƙungiya ta ku ta Izala, Ahlus sunna sun yi ijma'i a wulaƙanta ɗan bid'a, sun yi ijma'i a murkushe ɗan bid'a. Ahlus sunna sun yi ijma'i a taka ɗan bid'a. Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa kada a yabi ɗan bid'a, kada a bar masa rigar mutunci. Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa a wulaƙanta ɗan bid'a, a tozarta ɗan bid'a, kada a suturta ɗan bid'a. Wannan ijma'i ne na Ahlus sunna sama da shekara 1000 da suka wuce. Malam Kabiru Gombe, menene hukuncin wannan ƙungiya ta ku ta Izala idan yau ta wayi gari tana saba wa ijma'in Ahlus sunna game da mu'amala ga 'yan bid'a? Menene hukuncin wannan ƙungiya? Hukuncin wannan ƙungiya shine abin da Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ya faɗa, al-Mufti al-Am kenan na Mamlakar Arabiyya Saudiyya, alaihi rahmatullah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A cikin Majmu'u Fatawa a Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, a mujalladi na 5, a shafi na 202.
Ga tambayar da aka yi masa, ga kuma amsar da ya bayar. An tambaye shi, an ce masa: ma hukumu ta'addudil jama'at wal ahzab fil islam wa ma hukumu lintima ilaiha? An tambaye Ibn Baz, aka ce masa: menene hukuncin jinginuwa zuwa ga waɗannan ƙungiyoyi da ake da su masu jingina kansu zuwa ga musulunci, waɗannan gurɓatattun ƙungiyoyi masu ɗauke da aƙidu da manhajin da ya ci karo da ƙur'ani da hadisi da ijma'in ahlus sunna? Me hukuncin jinginuwa zuwa ga wannan ƙungiya, irin waɗannan ƙungiyoyi? Qala rahimahullahu ta'ala, sai Ibn Baz ya ce: inna nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ibn Baz ya ce lallai annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayyana lana, ya yi mana cikakken bayani, darban wahidan, ya yi mana bayanin wani tafarki, hanya guda ɗaya, yajibu alal muslimina an yaslukuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana hanya ɗaya wacce wajibi ne mu bi wannan hanyar. Wa huwa siratullahi almustaqim, ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya, wa manhaju dinihi alqawim, ita ce tafarkin addinin Allah madaidaici tsayayye. Allah ta'ala ya ce: qul hadhi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Allah ya ce: wa anna hadha, lallai wannan, sirati shine tafarki na, mustaqiman, wanda yake tsaye, wato babu kwana, babu karkata, fattabi'uhu, to ku bi shi, wala tattabi'us subula, kada ku bi karkatattun hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, za ta kautar da ku daga tafarkin Allah. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da aka yi muku wasici da shi don ku tsare dokokin Allah, ku kiyaye umarnin Allah da hanin Allah. Ibn Baz ya ce: fal wajibu ala ulama'il muslimina, ya ce abin da yake wajibi akan malaman musulmi, tawdihul haqiqa, su bayyana wa musulmi cewa haramun ne shiga ƙungiya irin Izala, wa munaqashatu kulli jama'atin, kuma su tattauna da duk wata ƙungiya wacce ta karkace, ta sauka daga kan karantarwar Qur'ani da hadisi da ijma'i na ahlus sunna, wa nushil jami', kuma su yi wa dukkanin al'umma nasiha, bi an yasiru fil khatt alladhi rasamahu Allah li ibadihi, su bi hanyar da Allah ya yi umarni a bi, wa da'a ilayhi nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su bi wannan hanya wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira zuwa gare ta. Wa man tajawaza hadha wastamarra fi inadihi, duk wanda ya ƙi, ya ƙeƙashe ƙasa, ya bi ƙin, ya ƙi ya bi hanyar Allah, ya saba wa ijma'i na ahlus sunna, kama abin da Kabiru Gombe yayi a matsayinsa na mai wakiltar ƙungiyar Izala, ya ce fa innal wajiba at-tashhiru bihi. Ibn Baz ya ce to irin wannan kada a rufa masa asiri, a fito social media a yi inkarin wannan abu da suka yi na saba wa ijma'i na ahlus sunna da bijirewa Qur'ani da bijirewa ijma'in malamai da bijirewa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To su ma a bijire musu, a taka musu burki, a yaga musu duk wata riga ta mutunci, saboda ba su san mutuncin Allah ba, ba su san girman Allah ba, ba su san mutuncin sunnar manzon Allah ba, ba su san mutuncin ijma'i na malaman ahlus sunna ba. Wa tahziru minhu, kuma a tsoratar, a hana mutane bin su, a gaya wa mutane haɗarin da yake tattare da waɗannan miyagun ƙungiyoyi, mimman arafa al-haqiqata hatta yatajannaba an-nasu tariqahum. A yi wa mutane bayani har mutane su nisanci wannan muguwar hanya tasu, wa hatta la yadkhula ma'ahum man la ya'rifu haqiqata amrihim, dan kada wanda bai san su ba ya fada cikin muguwar hanyar da suke kai, fa yudilluhu wa yasrifuhu ko wa yasrifuhu an at-tariq al-mustaqim alladhi amarana Allah bittiba'i. Ibn Baz ya ce kada su batar da mutane, a yi wa mutane bayani. Yace wala shakka, Ibn Baz ya ce babu shakka, anna kasratal firaq, yawan waɗannan miyagun ƙungiyoyi batattu, wal jama'at fil baladil muslim, a duk wani gari na musulmi in irin waɗannan ƙungiyoyi suka yawa, Mimma yahrisu alaihi shaytan awwalan, abu ne wanda shaydan yake son irin wannan. Wa a'da'ul islam min al-insi thaniyan, haka nan makiyan addinin musulunci su ma suna farin ciki da samuwar irin waɗannan rarrabuwar kai da irin waɗannan miyagun ƙungiyoyi. Yace wali Sheikh Muhammad ibn Usaimin udu hay'at kibar ulama rahimahullah fatwa mumasila. Ibn Usaimin shi ma yana da fatawa irin ta Ibn Baz akan irin waɗannan ƙungiyoyi na izala. Qala rahimahullah, Ibn Usaimin shi ma yake cewa laysa fil kitabi wala fis sunnati ma yubihu ta'addud al jama'at wal Ahzab, bal inna fil kitabi was sunnati dhamman lidhalika. Ibn Usaimin ya ce babu wata aya ko hadisi da yake goyon bayan kafa irin waɗannan ƙungiyoyi masu saɓa wa ƙur'ani da hadisi da ijma'in Ahlus sunna. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sai Ibn Usaimin ya ce wala shakka anna ta'adduda hadhihi al-ahzab yunafi ma amara Allah bih, bal ma hassa alayhi fi qawlihi ta'ala inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. A yan wa musulmi, a wannan tsokaci da muka yi, ina ganin wasu abubuwan ba za su fito ba yadda ya kamata, sai mun ba da damar wato kiraye-kiraye, saboda mai yiwuwa wasu abubuwan sai mun ji daga bakinku sannan za mu samu damar yin tsokaci a kansu. Da haka za a iya kiran mu akan wannan lamba ta mu kai tsaye wacce muka rubuta, ita ce 09061381643. Da Allah jama'a, banda son zuciya, banda son zuciya, idan akwai wata rigima tsakaninmu da kai, da Allah ka ajiye ta a gefe. Idan kana da ta cewa, da Allah mu yi magana da kai akan wannan abu da Kabiru Gombe ya yi na yabon wannan tsinanne, wannan matsiyaci, wanda bisa ga ka'ida ta addinin musulunci bai ma kamata a bashi kujera ba bare ya tafi aikin hajji. Sai sun fara karɓar tauhidi, sun yarda da tauhidi, sannan za a yi zancen aikin hajji. Ya za ku je kuna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kuma Allah ya san ƙarya kuke yi, kuma kun san ƙarya kuke yi, kuma kun san ƙarya kuke, Allah ya san ƙarya kuke yi. Da haka jama'a, abin da nake cewa shine abin da Kabiru Gombe ya yi mummunan aiki ne wanda ya kamata a yi inkarinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci.
Malam.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Ana magana da Sabi'u Mande.
Sabi'u, Malam Sabi'u, muna maraba da kai. Daga ina, Malam Sabi'u?
Daga Lagos.
Malam Sabi'u daga Lagos. Malam Sabi'u, me ka zaka bayyana mana game da wannan abu da ya faru?
Okay, na hau program ɗin yanzu ne, amma akwai ɗan waɗansu gurare waɗanda na kiyaye lokacin da kake bayani.
Eh, bismillah.
Da yake na hau program ɗin late ne, shi ne yasa.
To bismillah, malam.
Yawwa, amma daga cikin inda hankali na ji tafiya, na ji inda kake cewa ƙungiyar Izala ta saba wa sunna, ta saba wa Alƙur'ani, kuma haramun ce ko? Assalamu alaikum.
Muna jinka, muna jinka, muna jinka, yi magana.
Ina jin kamar na ji malam ya faɗi haka ko?
Eh, abin da nake so da kai.
Na'am. Ina jin ka.
Kafin mu yi dama ko mu yi hagu, topic ɗinmu shine Ɗahiru Bauchi ya je ya yabi wani zindiki a farfajiyar Mina, wani zindiki maƙiyin Allah, maƙiyin tauhidi, maƙiyin addinin musulunci, gagarumin ɗan bida'a mai yaɗa shirka da kafirci a cikin al'umma.
Sakataren ƙungiyar Izala ya yabe shi yaban da ba mu taɓa ji yayi wa wani ba ma ba Balalau ba. Me za ka ce akan wannan da Allah? Daga nan kuma sai ka zo ni kan me na ce. Fara mana tsokaci kan abin da Kabiru Gombe ya faɗa. Da kai muke mana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya sa ka ji Muna jin ka.
Malam, kana ji na? Ban fahimci maganar ka ba, kace Ɗahiru Bauchi ya yi wani zindiki ko?
A'a. Kabiru Gombe, ai kai baka ma san inda aka dosa ba. Kabiru Gombe ne yake yaban wani zindiki, wani shaidani cikin shaidanin ɗariƙar Tijjaniya masu yaɗa shirka da kafirci a nan.
Na'am.
Kabiru Gombe ya je har ɗakin Allah yana yabansa. Babban sakataren ƙungiyar Izala reshen Kaduna.
Na'am.
To shine muke sauraron tsokacin al'umma. To na ga kai baka ma san abin da ya faru ba.
To malam, ina zuwa. Dan Kabiru Gombe ya yabi mutum.
A'a. A adala, in dai baka san abin da ya faru ba, bari mu yi gaba. Wannan mashirmaci ne gaba ɗaya, bai ma san me ya faru. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakumullah, yakumullah.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Comrade As-Salafi daga Sokoto, Birnin Shehu.
Comrade As-Salafi.
Na'am.
Ina maraba da kai.
To masha Allah, malam, Allah ya saka da alkhairi. So a ra'ayi halin wannan magana da kai, tsakanin da Allah, bisa duk da saɓani da wasu abubuwa, tsakani da Allah maganganun ne zai dace a dinga diban su da ido na basira. Yanzu aka makalla abin da zan magana a kai. Malam Kabiru Gombe ya yi ta hawa yana ta kusan kafirtar da wasu abubuwan da tabbas kafirci ne mutanen suke yi. Shin wannan yabon da yake musu daga masu hankali da ɗaliban su wannan ƙungiyar tasu? Duk yanzu na ga an ba 'yan gaggin da suke kunce wanda suke cikin ɗamsul basirati da yawan su mabiya, don su shugabannin dama wasu zaman dole ne suke yi, akwai wanda tabbas zaman dole ne. To tsakani da Allah, a irin da'awa ta Mallam Kabiru Gombe, ko da akwai yiwuwar dole sai ya yi wannan abun, tunani ya yi shi kamar daɓa ma kan shi yuka ne ya zo ya bi wannan mutumin. Malam Bafa, mutumin ne ya ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin shi kanshi ubangijin da ya halicce mu, ya ci mutuncin duk wani mutumin kirki wanda yake da in dai yana da wani rawa da ya taka ma addini ingantacce. Bayan Allah nan sun ci mutuncin shi. Mutumin nan babu wani malamin sunna da bai zaga ba. Shin idan ma za a yi kara, wanda bai ma kara bai cin mutuncin wanda da su kake bugun gaba, wani girma yake da shi? Sannan malam Bafa Hotoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe yana ƙoƙarin kariyar addinin Allah da mutuncin wanda suke a tare da addinin. Duk zaman musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba damar da za a kasantar da musulmi ba, don musulmi ko da yaushe cikin izza yake. So a hakan bai ja su ahli sunna a dinga suka da su ba, don tsakani da Allah har gobe Malam Kabiru ahli sunna ne kuma mutum malami na addini. Magana a ce ba malamai na wannan wani tunani ne na wannan. So wannan abun kamar buɗe ƙofa ne a dinga izgili ma su kansu ɗaliban na sunna. Duk duniya ina ganin kowace kalma ta i wannan ta Izala, ai din na wannan ta Izala, wallahi ba za ta wanke Malam Kabiru Gombe akan abin da ya ba. Kuma wallahi shi an matsala harkar kungiyancin nan, wannan ƙungiyoyin da suke wannan masifar bala'i shi yake. Haka wata matsala ta taɓa faruwa wadda ta tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam Bafa.
Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
Wasallam. Amma ƙungiyar nan kan diban maslaha kada a fata ma wasu rai, aka zo irin girman ilimin Sheikh Dr. Jalo Jalingo, ƙungiyar nan ta hito wai ta gindaya mai wai sharuɗan idan ma zai wata magana sai ya kai mu ƙungiya. Kaga a irin wannan ba zai yiwu in je da kai ka je kai karatun ka ba a san ya ka je kai karatu ba, ka zo kai bincike kuma a ce wai akwai wata maslaha da za ta hana ka to ka faɗi wannan abu wanda kowa ya san maslaha ɗan Najeriya da kaji ana maslaha kamar yadda ake bin alfarma ƙasa ta mutu. Idan ma ka ga wata maslaha ana bin addinin Allah na aka so a kashe. Tsakani da Allah ba a yi musunna Annabi sallallahu alaihi wasallam adalci ba. Ya fito har ya faɗi kalamai wanda yabo ne ga mutumin nan. Idan ka yabe shi yanzu gobe, tsakanin da Allah, malam Bafa, Ya gama yabon shi, kuma a dawo nan Najeriya ya zo ya ce kuma malamin biɗa ne, ko to ya attacking nashi, kuma ya ɗauki mutane kamar su fahu ne, babu wanda ya san abin da ya kai, kuma haka a saurare shi. Wannan gaskiya tun da mutunci ne na addini da na sunna. Kuma kira daga ɗalibai muƙallidai muta'assibuna da muke da su, ala dole nasu ba za su bari a wani ya ba daidai ba. Wannan ba aqida sunna bace, wannan ba aqida bace ta ma musulunci ka cokan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk girman ka da matsayin ka, yana faɗa ma gaskiya. Mata huyu ga addini, in gaskiya ta zo ana faɗa ma su. Idan akwai guraren da ake kara, amma ban da wurin aqida. Idan ya zo ya yabi Koza, kamar ya ce duk da'awan masu da'awa kan addini akan wannan, wallahi ƙarya suka yi. Duk yanzu misali, duk malami suna na tabbatar da ya yi karatun da ya ƙaryatar da Koza akan abubuwan da yake, wani gurin ya yi magana da ma ya nuna kafirci shi. Su kai ka zo ka yabe shi, ashe kamar yana cewa wannan malaman na suna ƙarya suke yi. Shi ya gano cewa wannan malamin mutumin kirki ne. Sam sam ba adalci bane, kuma babu dalilin cewa a yi shi malam Baffa. Wallahi tallahi wannan.
Comrade, kana ji na?
Ina ji.
Ka san abin da zan ƙara kawai a jawaban nan naka?
Eh, ina jin ka.
Abin da zan ƙara guda ɗaya ne, shine abin da na karanta yanzu.
Na'am.
Cewa wannan ba fahimtar kowa ba ce, ijma'i ne na Ahlus sunna.
Na'am.
Ijma'i ne na Ahlus sunna. Gashi Abu Usman Sabuni ya bar duniya tun shekara 449.
Na'am.
Yana cewa wattafaqu ma'a zalika, Ahlus sunna sun yi ijma'i akan izlalihim wa iqsa'ihim, cewa yan biɗa ba a mutunta su, ba a ɗaukaka su, ba a yaban su,
Na'am.
ba a nuna cewa suna da mutunci ko suna da ilimi a cikin al'umma. Ana wulaƙanta su ne, a nuna ba komai bane su, saboda a karya abin da suke ɗauke da shi na biɗa da ɓatar da al'umma. To kaga a nan, malam Comrade,
Na'am.
kaga Kabiru Gombe ya saba wa asl min usuli ahli sunna.
Eh, haka gaskiya.
To mu kuma abin da malamanmu suke faɗa shine man khalafa aslan min usuli ahli bid'a
Na'am.
fa innahu yunsah ala dhalika, rubbama yakunu jahilan la ya'rifu dhalik.
Na'am.
Idza nusiha wa lam yantasih fa innahu la yakunu min ahli sunnah.
Na'am.
Allah ya sa kana tare da ni.
Ina tare da kai.
Duk mutumin da ya rusa abin da yake asl ne, usul ne, ginshiki ne cikin ginshiƙan sunna, taka yan bida'a da wulaƙanta su ginshiki ne na zaman ka Ahlus sunna.
Na'am. Eh, haka ne, na musulunci ma gabaki ɗaya.
Yawwa, to in ka karya wannan ginshiki din, suka ce sai dai in kai jahili ne sai a sanar da kai cewa fa dan bida'a ba a mutunta shi, ba a yabansa.
Na'am.
Idan ka sani ka ci gaba, to ka karya ginshiki cikin ginshiƙan sunna, kuma ta wannan hanyar ake fita daga sunna.
Na'am.
Eh, dama sunna ba gadon ai uban kowa bane, ko ba gada akai ba.
Ba gidan wani aka ce shi zai baka taskiya cewa kai Ahlus sunna bane ba.
Na sunna ai ba gada bane, ko ba gado bane ka ce ai ni na gada tun iyayena da kakannina.
Eh, ba wannan.
Ba kayan gado bane, addinin Allah ne. Idan kai Ahlus sunna ne, in ka bari ka zama dan iskan gari, ba Ahlus sunna ba.
Na'am, haka.
To shine abu yanda lamarin yake, eh.
Wani dan magana zai ma, wato wani abun da zai baka mamaki. Wallahi tallahi, a harkar ƙungiyar nan, wallahi dole abun in ka duba da irin basira, abun tashi hankali ne. Su yaran da suke ƙungiyar, kusan an koyar da su cewa wannan ƙungiyar kusan ita ce ma sunnar. Idan duk ka saba ma ƙungiyar, ba wai ma magana sunna, babu ruwansu da koma me ba. Dan yanzu malam Baffa a nan dai, mutumin nan fa, duk wanda yake bibe shi sai ya karyata Allah. Malam Baffa, ko ba haka ba, ya zo ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji na, comrade? Saboda mutane, topic ɗinka yana da kyau sosai, point ɗinka masu tsada ne sosai, musamman wannan gaba ta ƙarshe da ka faɗa, matasan da aka ɗauke su akan cewa wai Ahlus sunna shine ƙungiyar Izala.
Eh, haka.
Saboda jakuna ne, Allah ya toshe musu basira, yara ƙanana.
Ana raina musu wayo, an nuna musu wai ƙungiyar Izala su ba ta kariya har numfashinsu na ƙarshe. Saboda ita ƙungiyar Izala ita ce Ahlus Sunna. Ka duba fa ka ga.
Ita ce uwar kowa. Akwai da suke
Da haka ƙungiyar Izala ita ce Ahlus Sunna. Da haka duk iskanci da za su yi da rusa addini suna nan, ko dai yaran su yi shiru su laɓe, in kuma suna da damar su ba su kariya to su fito su ba su kariya.
Bari da Allah dan baka misalin ɗaya daga ciki da na gani jiya, abinda wai yake magana, wai shi ya za a yi malaman sunnan da suka fito suna ta ca akan Malam Kabiru Gombe, wai ana nan ana kashe mutane, an kashe ko mutum 80 me ba su magana. Na ce wannan bai ma fahimci addini ba.
A'a, wannan malam kwamarar, rabu da wannan, rabu da waɗannan. Rabu da yara ne abin tausayi, ba su fahimci addini.
So daga ƙarshe malam Eh to Allah kaɗan ban dama ɗan mai da martani guda ga malaman su masu irin wannan tunanin da sauran ɗalibai masu cewa Izala ita ce a ko ahli sunna, wannan tunanin su ne. Ni da wallahi ban gade ta ba, ba kuma yadda ne ta, kuma ban san wani wanda isa cikin su bai zo ya ce min addini na ko in abin da ni da Allah wanda ne Ubangiji, wai don bana tare da su wannan ba shi wannan kuskure suke yi. Wanda suka yi Izala suna gano can dama babu dole an yi addini kafin zuwan Izala, kuma sun fahimci addini kuma sun yi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskuren da gubar da aka samu, wannan yaran da suke faɗa Izala uwarsu ko uwar kowa, to su take uwarsu. Ni ba uwata ta ban da dangantaka da ita ta nisa da kusa. Dangantaka na da kai shine sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ingantacciya da ta tabbata. In ma ta ma daɗi ka bi, in ba ta ma daɗi ka bi, wannan shine fahimtar mu, kuma muna fatan Ubangiji subhanahu ta'ala ya arzuta mu da mutuwa.
Jazakallah khairan. Jazakallah khairan malam Kwamarat, muna godiya sosai, mun gode, mun gode.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Baffa, ina maka fata alkhairi.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Yushau Bamba.
Yusha'u Bamba. Yawwa, to daga ina?
Eh, dan kasan Ghana ni ne.
Daga Ghana, shikenan ma ya isa, daga Ghana. To muna maraba da kai. A topic
Ina maka fata alkhairi kuma ina jinjina maka da kan da kuke ƙoƙarin rusa bid'a. Allah ya taimaka.
Amin amin malam Bamba. Topic ɗin da muke magana kai shine
Eh, na saurara.
muna inkarin wani munkari wani munkari ne da ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Na saurara. Na duba. Eh, na ce na duba program ka gaba ɗaya, so na san topic da kake magana kai.
To masha Allah, masha Allah. To me zaka Wace nasiha za ka yi wa ƙungiyar Izala?
Yawa, to masha Allah. Eh, to Abin da zan ce ni, abin da ya faru kuskure ne.
Ba
Eh, domin wannan nan zai karya, ina zuwa malam, zai karya wasu mabiya na Ahlus Sunna, musamman ma jahilai. Wanda da suna kyama, domin muna kan social media mun su gudun kaya irin su Dr. Birnin Kudu. To amma abin da ni nake tambaya ni Sheikh Baffa, inda ban yarda da kai ba, inda kace kaman kungiyan Izala haramu ne, ya kamata a guje shi kuma bai dace a yi ma, ta yaya ya zama haramu? Saboda an yi kuskure ko ɗaya daga cikin mabiyi ko malamin kungiyan ya yi kuskure, wannan ya mayar da ƙungiyar haramu ta wani hanya, a wani dalili?
Yawwa, to baka amsa.
Saboda ni Ina zuwa malam, ina zuwa.
Tsaya.
Ina zuwa, ina zuwa.
Tsaya mana Bamba.
Ina zuwa nake.
Tsaya mana.
Ai ban kare.
A'a, tsaya, tsaya mu yi daki daki. Ai ba wata matsala, in ka kawo tambaya sai a amsa ta, ai ba wani abu ba ne mai wahala. Kuma ba sauke ka yi ba, kana ji na, muna tare da kai akan waya.
To insha Allah.
Kaga wani abu ne mai sauƙi. Jama'a sun ji tambayar da kai, ana tambaya cewa mun ce gaba ɗaya ƙungiyar Izala a rusa ta, matuƙar tana saba wa
Kace haramu, kace haramu ne.
Haramun ne wannan ƙungiyar ba?
Haka ka faɗi.
Kwarai da gaske. Idan ka saurare ni, na karanta Hukumul Lintima lil Firaq wal Jama'at na Sheikh Ad-Diktor Bakar Abu Zaid. Na karanto fasalin da Sheikh Bakar Abu Zaid yayi, ya koro maganganun malamai din, na ja baki na fassara tun daga kan Sheikh Abdulaziz ibn Baz, A cikin Majmu'ur Rasail ɗinsa, da Sheikh Ibn Usaimin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani, akwai Sheikh Al-Fauzan ma na tsallake ban karanta ba, da sauran malamai, akwai Lajnatu Da'ima, shi ma ban karanta ba. Duk abin da suke cewa shine duk ƙungiyar da aka gina ta akan abin da ya ci karo da Ƙur'ani da hadisi, to ita ce Allah ta'ala ya ce a nisance su cikin Alƙur'ani: Wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sannan Sheikh Bakar Abu Zaid a cikin wannan littafi nasa, Hukmul Lintima lil Firaq wal Jama'at al Islamiyya, ya bayyana cewa ita ƙungiya ana yi mata hukunci ne da jagororinta, manyan jagororinta waɗanda suke jagoranci a cikin ƙungiyar. To hukunci da ake wa ƙungiyar yana ratayuwa zuwa ga irin hukuncin da aka yi wa jagororinta. In dai kana tare da ni akan cewa yaban ɗan bid'a saɓa wa asl ne min usuli ahli sunna, to abin da yake wajibi akan Kabiru Gombe da sauran jagororin ƙungiyar Izala shine su fito su bayyana wa al'umma cewa Kabiru Gombe, su kawo shi su titsiye shi, ya bayyana cewa ya tuba kuma ya yi gagarumin kuskure kan wannan yabo da yawa wannan mushriki mai yaɗa shirka da kafirci, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Musulunci. Abin da ya yi na yabansa rusa addini ne, kama yadda salaf suka faɗa. Ina ba ta gabance ni, kama yadda lokacin da malaminsu, shugaban malamai, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala gaba ɗaya, wato malam, ya yake da suna, Malam Jalo, Malam Jalo Jalingo, lokacin da ya karanta wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙungiyar ta ji bata ji daɗin hadisan ba, ta sa an nemo Malam Jalo Jalingo a titsiye shi, aka haska shi a bidiyo, aka haska wa social media cewa gashi ƙungiyar ta kira shi, ta kafa masa doka kada ta ƙara jin waɗannan hadisai a bakinsa. To abinda wanda ya karanta hadisai ma ƙungiyar tana iya sa masa doka ta hana shi. Tsaya mana da Allah, tsayan ƙarasa.
A'a.
Tsayan ƙarasa wannan magana tawa.
Za ka sake ni da abin da na zo da shi ne.
Tsaya mana ƙarasa wannan magana tawa da Allah.
Na kai wannan kadiyan.
Tsaya ƙarasa dai abin da nake so in ce.
Malam Kabiru, nake da ba in
A'a. Abin da nake son ce, ya ga za a gane bayanan nawa. Kama ɗan izalan ne haka da ya ɗan yi abin nan, ɗan basaji. Kama ɗan izalan ne yake ɗan basaji. Abin da nake cewa, in dai ƙungiyar Izala za ta titsiye Malam Jalo Jalingo, ta kafa masa dokar kada ya ƙara karanta wasu hadisai waɗanda za su jawo ƙungiyar baƙin jini, za su ja jahilai su dinga zagin ƙungiyar, kuma 'yan ɗariƙa ba sa jin daɗin waɗannan hadisai. In dai za ta kafa wa Jalo Jalingo doka akan karanta waɗannan hadisai, to me yasa ba za a kira Kabiru Gombe akan yaban wannan ɗan iskan gari, wannan shege mai yaɗa shirka da kafirci a cikin al'umma, ka je har ɗakin Allah ka yabe shi? Me yasa shi ma Kabiru Gombe, ya kamata shi ma Kabiru Gombe a kawo shi a ce an titsiye shi, me yasa yayi wannan yabo ga wannan mushriki? Ko ba haka ba?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Na magana da Alkasim Abubakar a Abuja.
Alƙasim Abubakar daga Abuja, muna maraba da kai, bismillah.
Masha Allah, malam, gaskiya a cire maganan son zuciya da saɓanin da muke da shi. Ya maganan gaskiya, ni ɗan Izala ne. Izala ma ta ɓangaren Kaduna. Man gaskiya da na ga wannan abun jiya, wallahi kusan da ƙyar na yi bacci da daddare.
Wallahi talla, ai sai sun sa muku ma ciwon zuciya wallahi in dai ba ku abu.
Har na yi ɗan da na sani, na ce me yasa na ga wannan abun ma kafin na yi bacci, da na sani da ban ma buɗe wayata ba.
Don sai da na sake duba na ga Sheikh Kabiru Gombe ne shi yake wannan maganan, saboda ni na san mutum ne da a baya, shekarun baya, mutum ne wanda
gwagwarmaya da tsayawa akan rusa shirka da bid'a ba.
Yan bidi'a sun tsane shi saboda baya da bai magana ɗaya biyu a wa'azin shi ko tafsiri ko mimbari, duk sai ya taɓa bidi'a.
Eh, da shirka.
Amma
ba ma yan bid'a ba ne wannan, mushrikai ne fa ake magana ma ba.
Shirkai ƙwarai kuwa, amma yanzu wani ji kuma wai shi ne yake, wallahi lokacin da nake ji yana zakakurin matashi kaza, wallahi na ɗauka wani matashin Ahlus Sunna bai kira, kawai sai na biya kira wai Munir Koza.
Ya tayar muku da hankali ku da yan Izala gaskiya.
Gaskiya wannan abun ya ɗaga mun hankali. To shi na fara ma shakka kan izalan ta yanzu, ko ta tsira ta ce ta daɗin ko kuma wancan jami'a ne.
A Malam Alƙasim, tsakani da Allah ni zan gaya ma magana ta gaskiya, kuma san ko da baka tare da ni kamar yadda ka faɗa a matsayinka na ɗan Izala, amma idan na faɗi gaskiya kaga gaskiya ce, na san ba abin da zai hana ka karɓa.
A'a malam, ni fa ba wai bana tare da kai ba, ai ni Ahlus Sunna, wallahi ina sauraron ka, ina bin karatukan ka, amma dai ni ina tare da izala. Wasu abubuwa ne na saɓani da kuke da su, misali ni ina bayan su, amma aƙida kan bani da matsala da aƙida ka.
To yanzu bari ma wani ɗan ƙari, Malam Alƙasim.
Ina jin kamala.
Shine idan Malam Kabiru Gombe a matsayinsa na wato manya-manyan rumuz na ita ƙungiyar Izala, idan ana zancen Izala ma aka ce Kabiru Gombe, to sai wa kuma?
Adama ai haka ce su ga Gombe su ne ruwasa.
To idan Kabiru Gombe Izala ɗungurgum zai fito a idon duniya yana yabon wannan maɓarnaci, waɗannan maɓarnata, yaran wannan na Abuja ɗin nan, yaran ya yake da suna?
Makari.
Makari ɗin nan, waɗannan makirai, makiya Allah, makiya addinin Musulunci, waɗanda suke ba abin da suke yaɗawa sai miyagun aƙidu da yaɗa kafirci da zindiƙanci a cikin al'umma da iskanci kala-kala. In dai Kabiru Gombe zai je har ɗakin Allah ya yabe su, bai halatta ba malam, bai halatta ka ci gaba da amsa sunan ɗan Izala ba sai ranar da suka fito suka tuba daga wannan kuskura.
Yawa, to ka gani yanzu malam, ni yanzu wani abin da nake magana
Sunan ɗan Izala a karama kallawo.
To insha Allah malam.
Da maganar ɗan Izala sai randa, tunda dai wannan ya bayyana gare ka, ka ɗauka Muke cewa
Ya bayyana. Ya bayyana, kuma ba mu ji daɗi ba.
To.
Amma ni tsarin da nake shi ne ina sa ran
Ka janye wa kanka sunan ɗan Izala sai ran da Kabiru Gombe ya zo ya nuna cewa wannan abu da ya yi na yabon wannan ɗan iskan mushriki mai yaɗa shirka da kafirci da Tijjaniya, waɗanda suke faɗa da wai fa kawai an ce wai ba a neman taimakon kowa sai Allah. Shekara aka yi ana gwagwarmaya da waɗannan mutanen.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Mutumin da da shi akan an ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, shekara ɗaya ana yaƙi da su ba dare ba rana, ana yaƙi da su akan ba a neman taimakon kowa sai Allah. Waɗannan in kai ƙungiyar Izala da wakilcin babban malamin su Kabiru Gombe za su yabi irin waɗannan mutane, to gaskiya ka janye wa sunanka ɗan Izala, sunan ɗan Izala nan da Allah ka janye shi sai idan sun zo sun janye maka wannan maganar.
Gaskiya wannan maganar kamalan
Saboda bayanan da na yi yanzu, ita ƙungiya a cikin addini ba ta zama haramun sai ta ci karo da Ƙur'ani da hadisi, sai tana tafarkin da ya saba wa Ƙur'ani da hadisi da ijma'in Ahlus Sunna.
Kuma wannan maganar da ya san
Ni da kai, kai kana Abuja, ni ina nan Kano, muna gina masallaci ko muna gina makarantu ko muna kaza. Wannan ba wanda zai iya kawo mana aya ko hadisi ya tsaida mu daga ginin masallatai ko wani abu da muka yi na ƙungiya, muna wani alkhairi ko ci da marayu ko wani abu makamancin wannan. Ba mai iya hana mu, amma abin da ake magana shine bayan mun haɗu kuma sai zama muna da wata hanya, wani tafarki wanda ya ci karo da Ƙur'ani da hadisi da ijma'in Ahlus Sunna.
Kama wannan abu da Kabiru Gombe yayi ya ci karo da ijma'in Ahlus Sunna, inji Abu Usman As-Sabuni.
Lallai na ji karatukan da karanta da maganganun da.
Wannan shine abin, shine lamarin. Muna godiya sosai, Malam Alkasim.
To na gode malam, amma muna sa ran insha Allah zai zo ya janye yadda muke kyautata masa zato.
Shikenan, ku kira shi ku gaya masa nasiha.
Muna sa
Ya zo ya janye wannan. Mu ma muna farin ciki da haka, muna farin ciki kuma za mu yi alfahari da wannan.
To mun gode.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Sheikh Baffa Hotoro.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Da Malam Ishaq ne.
Malam Ishaq daga ina?
Daga Ghana.
Malam Ishaq daga Ghana. Malam Ishaq, kaji wani gagarumin kuskure da ƙungiyar Izala ta aikata?
Wallahi shi ya bari ni na kasa ci abinci na.
Subhanallahi alazim.
Na'am.
Ka kasa cin abinci tun jiya ko kuma ko na yau?
Na jiya da yau duka.
Subhanallahi alazim. Kaji kaga magana ta abin nan. Sun cutar da kai.
Kaga muta Malam Baffa Hotoro.
Muna jin ka, Malam Ishaq.
Kaga mutanen na wani lokaci ba su da kunya o.
Eh.
Shi yasa in wani ya fito cikin mu haka yayi wannan abu. Kana ji?
Muna jin ka, Malam Ishaq, muna jin ka.
Ya yi kamata a kira shi, a zauna da shi, a yi mai magana.
Eh.
Shi malamin mu ne, kuma kowa ya san shi yana da da'awan shi yadda yake da'awa.
Kana ji na, Malam Ishaq? Bari Bari in fito maka abin nan fili ka gane.
Na'am, ina ji. To.
Ƙungiyar Izala ta canza ba yanda ka santa ba akan faɗa da shirka da tabbatar da sunna.
Haka nan ne.
Sun canza, yanzu suna ƙoƙarin su zama manyan gari masu faɗa a ji. Suna neman kusanci ne da 'yan siyasa don neman wato girma kawai a cikin Najeriya, su zama manyan mutane ne, ko ina suka shiga ana mutunta su, kuma suna iya magana da shugabanni.
Na'am.
To wanda yake da wannan manufar to ba zai iya karantar da aƙida ba, barin gaya ma gaskiya. Kada ka je ka sake bin su kuma su sake yin wani abun, zuciyarka ta zo ta buga, a samu matsala gaba ɗaya.
To.
Barin gaya ma gaskiya, duk wanda yake neman duniya ko neman matsayi, wannan ba zai iya karantar da aƙida ba. Masu karantar da aƙida su ne waɗanda suka yadda komai ya same su akan aƙida.
To.
Waɗanda suka yi ikhlasi, inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillahi wa lam yakhsha illa Allah. Fa ulaika yakunu minal muflihin.
To.
Ka gane malam? Amma duk wanda ya koma yanzu yana neman matsayi da neman shiga a wajen gwamnati, cewa zan iya zuwa in ga shugaban ƙasa, ni ne shugaban ƙungiya kaza, mun je mun ga shugaban ƙasa, mun je mun ga wane ne, mun je mun ga wane ne. Duk wanda yake neman irin wannan position a cikin al'umma, ƙarya ne, ba zai iya karantar da aƙida ba. Kowaye ubansa, ka gaya masa na ce ƙarya yake. Ka gane?
Malam Baffa Hotoro, kana ji? Ni ina duban kamar wanga abu duka kamar dogon magana a gare ni. Ina so ba kowa ba wani bai yin kuskure a cikin rayuwarsa.
Eh.
Watakila kuskure ya zuwa gare shi.
To idan kuskure ne, idan aka faɗakar da mutum, ya kamata ya zo ya gyara ko kuma ya bari a haka?
Alhamdulillah, watakila insha Allah ya zo.
To kai ma abin da zan gaya maka, Malam Ishaq, shine in da kana amsa sunan Izala, da Allah ka daina amsa sunan sai sun zo sun janye wannan magana, saboda ba karama bace. Ba karamar magana Ba karamar magana bace.
Insha Allah ya yi.
Ku ciye musu kun fita daga wannan ƙungiyar tasu, kun gane ƙungiyar ta sauka daga kan karantarwar Qur'ani da sunna, kun fita kun gane. In ba haka ba su dawo kan karantarwar Qur'ani da ijma'in Ahlus sunna, kuma za ku dawo.
Muna addu'a insha Allah.
Wannan ya kamata ku gaya musu ai, ku gaya musu, Malam Isa.
Insha Allah, muna
Ku gaya musu gaskiya. Ku gaya musu gaskiya, in ba haka ba Allah zai tambaye ku.
Amma abu biyu ba, abu biyu ba.
Eh.
Na ga wurin nan kamar kana shan wani abu ne, dan da kana sha abin ga hannun abin ga hannu hagun, abin ga daman ka da yafi da kake doka abin ga hannu.
Da hannun dama ne, da hannun dama ne, kyamara ce take nuna kama ina sha da hannun hagu. Da hannun dama.
A to. Abin da ya sa na faɗi maka haka ba, Malam Hotoro.
Eh.
Mu duka alhamdulillah mu matasan Ahlus Sunna wal Jama'a ne.
Eh.
Kaga in ba mu yi haka ba, kaga ya ke wani rana wani ya fita ke ai rana kaza malamin su da ya fiye yana magana yana shan wani abu da hannu abin ga shi ba shi magana ba.
Ka kyauta, ka kyauta. Kyamara ce, waɗanda suka san kyamara ɗin ma su sun sani, za ka gani suna bayani cewa kyamarar waya ce, ita ce take nuna.
Shi wallahi mun gode, muna addu'a insha Allah.
To muna godiya, Malam Isa.
Insha Allah. A gaida kowa.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu malam.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Muna magana da Abbas ne daga Bauchi.
Masha Allah malam, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa malam, wato maganan abin da ya faru.
Eh.
Ba wani mai kishin sunna da zai ce ya ji daɗin abin da ya faru.
Ƙwarai da gaske.
Amma malam, ni abin da ya dame ni shine ban sani ba akwai yunkurin da malam ya yi na kamar ya yi magana da shi Malam Kabiru Gombe kafin wannan ranar.
Wai ni?
Eh.
Ban gane.
Ni sai na ganin malam kamar maslaha shine a gwada masa idan da ya bijire an masa nasiha sai ya bijire.
Eh.
Wannan ya cancanta a zo a sa a kafa kyamara a yi magana, saboda ya abin da nake gudu malam, magana na gaskiya shine ka ambaci alkhairorinsa da aka san shi da shi a kai a da da kuma ƙoƙari da ya na wurin yakan bid'a shekara da shekaru.
Eh.
To malam, ina ganin kamar wani sa'in madadin a ce mu mun dan kawo harshen mu akan ƴan uwan mu Ahlus Sunna, da mu za mu bi kamar hanyar da ya fi dacewa na kwatanta idan mutum bai bi ba, to wannan kuma ya cancanta. Dama a sunna ba ɗaura ta kan biyayya ga wani ɗan adam mu'ayyani ba.
Eh.
An ɗaura ta a kan ka'ida na kitabu wa sunna. So duk wanda zai tashi a kan kitabu wa sunnan nan ba laifi ba ne don a buji a rabu da shi.
Kana ji na kana makan layu?
Ina ji malam.
Yanda lamarin yake shine idan mutum ya yi kuskure a idon duniya, ya rubuta a littafi ko ya saki sauti a social media a wannan zamani namu na yanzu, to ba a cewa in za a yi masa gyara shi kuma za a yi masa a keɓance. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimci magana malam, abin da nake
Bari in ɗan ƙara sama wannan ƙa'idar. Ina so kaga ƙa'ida ce ta karatu, ya kamata mu fahimce ta.
Na fahimta.
Yanzu malam, idan ka ganni ina yin wani kuskure ni a karan kaina a keɓance wanda bai shafi rusa addini ko ɓata addini ba, to haramun ne a kanka ka je kana mun nasiha a social media ka ce rannan ma na gan shi ya aikata kaza da kaza. Ka gane? Amma lokacin da zan yi wani abu, lokacin da zan yi wani abu wanda zai zama rusa addini ne, cutar da addinin Allah ne, to babu wani sharaɗin cewa sai ka neme ni ka keɓance da ni. Bari ka ji dalilan da suka nuna haka ƙwarara, na san za ka gamsu da su.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi, kamar yadda ya zo cikin Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad, wani sahabi ya tashi a gabansa, wasu baƙi aka yi, wasu mutane ne suka zo baƙi, aka ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su dama, ya ce su yi magana, su yi bayanin abin da ke tafa da su. Sai suka nuna ɗaya daga cikinsu suka ce to wannan shi suka ba wa jagoranci ya yi bayanin abin da ke tare da su, abin da ke tafa da su. Sai wannan mutum ya tashi tsaye ya ce ya kawo, ya fara zai gabatar.
Sai ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad, sai ya ce wa man ya'sihima faqad ghawa. Ka gane? Ya fara muqaddima sai ya ce man yuti illaha, ya ce duk wanda ya bi Allah da manzansa ya shirya. Zai fara jawabi kenan, yana abin nan, yana khutba, yana kaddamarwa. Sai ya ce wa man ya'sihi ma faqad ghawa, sai ya ce wanda ya saba wa Allah da manzansa ya bata. Sai ya kawo lamiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. Yayi kuskure ne mutumin, yayi kuskure a muqaddima ɗinsa. Maimakon ya ce wa may ya'si Allah wa rasulahu, sai ya ce wa may ya'sihima. Akan wannan bawa Allah da manzansa lamiri na tasniya, sai manzo Allah ya ce bi'sa khatibul qaumi anta. Manzo Allah ya ce Allah wadaran, Allah wadaran wato mai huɗuba irinka, Allah wadaran mai huɗuba irinka. Manzo Allah ya gyara masa. Kaga bai keɓance da shi, ya masa a keɓance, saboda ya yi abin ne akan idan mutane, a nan take aka gyara masa akan idan mutane. Haka Abu Sanabil shi ma da ya yi fatawa, shi ma sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma da ya yi fatawa wacce take kuskure ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka bashi labari, ana gaya masa, aka ce ga fatawar da Abu Sanabil yayi, sai ce kadhaba Abu Sanabil. Shi ma wannan yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Sahabi ne babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, abin da ya faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne. Kadhaba ay akhta'a, abin da ya faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne fatawar da ya bayar. Kuma gashi an rawaito har yau ana karantawa cewa wannan sahabi ya yi kuskure a fatawar da ya bayar. To kaga babu inda aka ce sai an je an same shi a keɓance, daga baya shi ya zo ya gyara da kansa. Ina ba ta gabance ni.
Malam, wato abin da nake faɗa ba shine kula da, wato abin da muke gudu shine kada ya zamanto kamar mutuncin malamai zai ya zube a idan mutanen gari. Abin da nake faɗa shine yanzu ga akwai malam, na ɗan tuka malam ta
A'a, babu ya haƙuri, ya haƙuri ka ji ni. Babu matsala, babu matsalar zubar da mutunci akan yanzu misali in na yi kuskure, aka zo aka yi min raddi a inda na yi kuskure, ai in dai da ikhlasi, in dai dan Allah nake yi, kuma su ma mutane dan Allah suke yi, ai ba zancen zubar da mutunci. Ni ma ai godiya zan yi. Ni inda na yi kuskure aka zo aka yi min gyara, Malam Abbas, ai godiya zan yi ma. Godiya zan yi karɓa in dai gaskiyar ta bayyana. In kuma ba daidai ba ne, zo ce a'a, ba daidai ba ne, ni ne da gaskiya saboda dalili kaza da kaza.
Na wato malam, akwai, ina gane malam, akwai wani malami a Kaduna, a Abuja, wanda kwanakin baya ɗan yi wani shi ma zamiya hakan nan. Wanda Dr. Idris Abdullahi a nan yake ce ya kira shi a waya, ya ce ya kira shi a waya. Ya masa nasiha akan ya gyara. Bai gyara ba kafin ya fito fili. Wato malam, ya bayyana yake faɗa shi ne mutum ai Allah ji kare man Jafar yakan ba da fatawa, gobe ya fito ya ce jiyan nan fatawan da ya baro da ya lura, ya je ya karanta, ya duba, kuskure ya yi, ga matsayin da ya fi dacewa. Wani abin nufi shine wani yakan iya yin kuskure da kansa, an masa nasiha ya taso ya ce to jama'a, abin da na yi kaza kaza nan kuskure ne gaskiya, ba daidai ba ne.
In za a samu wannan yafi, amma ina maganar wancan ba sharaɗi ba ne, amma za a samu wannan ai abu ne mai kyau, mutum ya zo da kansa ya gyara kuskurensa.
Haka ne malam. Sannan na biyu malam, ni abin da sannan na biyu malam, a maganar ƙungiyar Izala sukutun munta. Ya abin da nake kallo shine idan Malam Bala, Malam Kabiru Gombe ya yi kuskure, ina ganin bai kamata a wato wargaza ƙungiyar gaba ɗaya, saboda a cikin ƙungiyar in ka leka akwai mutane intima'i zuwa ga ƙungiyar nan, kuma an san su da nagarta.
Malam Abbas, ban katse ka ba, na fahimci abin da kake cewa. Wannan maganar mun yi bayani cewa Malam Bakar Abu Sheikh Bakar Abu Zaid a wannan littafi nasa Hukumul Lintima lil Firaqi wal Jama'at al Islamiyya ya bayyana wannan ka'idar.
A cikin ƙungiya ta addini za a iya samun mutane nagartattu waɗanda ba su da matsala ko kaɗan. Don haka ita ƙungiyar ana yi mata hukunci ne da abin da jagororinta suka rubuta ko suka faɗa. Malam Kabiru Gombe yana cikin jagorori da jigogin ita ƙungiya, ƙungiyar Izala. Don haka in aka tashi za a yi wa ƙungiya hukunci, ba a kallon faɗin mabiyanta. A'a, mabiyanta suna da yawa. Akwai nagari kuma da yawa waɗanda ba mu san adadinsu ba, waɗanda suke kan sunna, suke kan tauhidi. Da haka ba su muke cewa duk su ba daidai ba ne, a'a, ƙungiyar ake magana kanta. Ita kuma ƙungiya za a yi magana kanta, to ana yi mata hukunci ne gwargwadon hukuncin jagororinta ko gwargwadon hukuncin da aka yi wa jagoranta.
Ina ma wato malam ga haƙuri.
Wanda kaga ba tabi'i ba ne, ai jagora ne cikin ƙungiya.
Eh, shi ne katibul am. Sannan malam, ya abin da nake so in ce a nan, malam. Kaman yanzu shi kuskuren Kabiru Gombe, sai a yi fatan ya gyara, da a ce a rusa ƙungiyar saboda kuskuren da shi kadai.
A'a, ai ina so ka gane, ai ba wai kuskurensa shi kaɗai ba, ka fahimci maganar tawa. Ai shi ba shi kaɗai ba ne, shi jagora ne na ƙungiya. Idan ƙungiya jagororinta suka ɓaci, to ƙungiya ta ɓaci fa.
Na fahimci malam, magana da nake faɗa, malam.
In dai ƙungiya jagororinta suka mai da ita cewa za ta zama ƙungiya ce ta neman matsayi da neman kusanci zuwa ga 'yan siyasa da neman abin duniya, ƙungiyar ta fita daga layin gwagwarmayar karantar da aƙida. Ka gane? Idan wannan ƙungiya jagororinta suka sauke ta daga wannan layin, to shikenan, hukuncin da za a yi mata shine jama'a su nisance ta, saboda ga inda jagororin suka saita ta.
Yawa, to malam ya
Saita ƙungiya zuwa ga abin da ba daidai ba, sauran kawai su sauka. Sauran mabiya kawai su ce akwai na nan, su sauka daga ƙungiyar. Ko kuma su jagororin su dawo da ƙungiyar su saita ta akan Qur'ani da hadisi da ijma'in Ahlus sunna. In ba haka ba, sauran su kuma su sauka. Kaji yanda abin yake.
To malam, muna musu fatan da Allah ya sa su gyara kurakuran su.
Allah ya sa su yi kwana din su.
Ni babban da nake faɗa malam, kuskuren shi malam Kabiru Gombe wannan din, wannan takamaiman kuskuren da wannan ni ma ba a tare da shi. Ba na tare da ba wai shi ba ma, hatta malaman da za su zo karatu suna bi gefe akan abin da ya shafi aƙida da kuma wannan ƙabiya na cewa shirkiya da suke tare a cikin littattafan ɗarika, wai ba a so a yi magana a kansu. To wayannan malaman ma, Allah shine shaida na, ba na ma kunna su saurare su.
Masha Allah.
Ni na gan su na kan wuce su.
Allah Barakallahu fik.
Amma a cikin Wannan malam.
Eh, jazakallahu khairan, muna godiya sosai. Muna
godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, barka da warhaka.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Ana magana da Lukman Balarabe daga nan Rigacikun.
Malam Lukman, a gurguje, mutane suna kan layi sosai. Bismillah, Malam Lukman.
Na'am, na san dai abin da ake tattauna, amma ban ji yawanci amsan da ka ba da ba. Wato akramakallah, a social media na karo da clip din, ina fara saurara saboda takaici wallahi na kasi.
Eh, baka iya karasawa ba.
Wallahi abin ya bani takaici a ce kamar shi Malam Kabiru Gombe bai an karaye da irin wannan hadarin irin wannan maganan ba. Kana ma mutane raddi, kana inkari ga aƙidansu, kuma at the same time kuma ka koma kaman kana musu talla. Har da cewa wai wani irin zakwakwarin malami. Irin mutane masu tallan shirka. Ina magana irin su Imamu Maliku, irin su Fudail bin Iyad akan irin wayannan bidan. Gaba ɗaya ma wanda ma irin ba ma sa kama shirka ma, ɗan bid'a kawai ma ka ɗauke su gaba ɗayan su, na cewa ba za a ɗauki ilimi a hannunsu ba da sauransu. Amma kana tallata shi malami, yanzu kamar kana cewa ne a koma a ɗauki ilimi a hannun shi wa'innan masu karantar da shirka.
To ya ce Yana cikin masu yaɗa alkhairi a cikin al'umma.
A
To kaga ɗayan biyu ne.
Ba ma gama ji ba.
Malam, ai shine kai ka kashe baka karasa ji ba, mu mun yi haƙuri mun karasa. Ka san me ya faru?
Na'am.
Wato ɗayan biyu ne a nan, malam.
Na'am.
Ko dai ya zama Kabiru Gombe bai san shi ba.
Wannan kuma abu ne mai wahalar gaske. Idan ya zama bai san shi ba kuma ya zo yana yabansa har yana cewa yana yaɗa alkhairi, kaga ya zama shahadatu zur kenan. Allah ya ce kuma wajtanibu rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur.
Na'am na'am.
Mutumin da baka sani ba ka zo kana magana a kansa.
Ƙwarai kuwa.
Ka zo kana cewa yana yaɗa alkhairi bayan baka san komai a kansa ba. To kaga wannan yana da haɗari, saboda wannan ayar ma tana cikin layin ayoyin aikin hajji. Daga cikin abin da mahajjaci zai nisanta shine ƙaular zur, ka faɗi abin da baka da ilimi a kai. Idan Kabiru Gombe bai san Munir Koza cewa yana daga cikin wato shaiɗanu masu yaɗa kafirci da zindiganci da ɗaurewa shirka da kafircin Tijjaniya gaba ɗaya gindi ba, idan bai san wannan ba, ya kamata ya ɗauko shi yana yabo? Kaga bai kamata ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda bai san shi ba. To mafi haɗari kuma ya zamana ya san shi, ya san abin da yake yi, kuma tare da haka ya ce mai yaɗa alkhairi cikin al'umma. To kaga duka abubuwan guda biyu ahlahu mamur.
Gaskiya.
Kaga duka suna da haɗari, wallahu musta'an.
Wallahi Allah ya sa ya gane, Allah ya sa su gyara.
Amin amin malam, muna godiya sosai.
Kuma mutane abin da ba sani ba, irin wannan masu ganin kamar abubuwa sai su gana tattauna abu ba san muhimmanci wannan maganan da ake tattaunawa ba ƙaramin abu ba ne mai muhimmanci. Wallahi.
A ƙwarai da gaske akwai yara ne malam, ya haƙuri, akwai, ban katse ka ba, akwai yara sosai waɗanda aka nuna musu cewa in dai aka yi wa Izala raddi to an rusa ahlus sunna a Najeriya gaba ɗaya.
La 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 la.
Wai Izala ita ce ahlus sunna, yanzu Kabiru Gombe da Balalau su ne ahlus sunna. Da haka duk abin da za su yi, duk ɓarnar da za su yi cikin addini, duk abin da za su cikin addini, mu ja mu shiru mu rufa musu asiri, sunansu ahlus sunna, su ne ahlus
A ba haka ba zai yi ba malam, na ba zai yi ba.
Waɗannan yara ne mahaukata waɗanda ba su da alaƙa.
Yanzu cewa Izala ma wani irin tarkace ne ma ba a sa Izala ne. Wallahi ma ba irin tarkace da ba.
Waɗannan yaran kaga bai kamata mu saurare su ba. Wani mahaukacin yaro ma daga cikin su yayi rubutu haka ɗazu nake gani aka turo min. Shi kuma cewa yake yi Kabiru Gombe bai yi daidai ba, amma kada matasa su sa baki.
A haɗin baki kenan.
Eh, shi kuma yaron ina ji mun kusa girmansa da shekara 10. Yaro ne ƙarami, yaro ne ƙarami nan cikin ɗaliban ilimi. Shi ya ce Kabiru Gombe bai yi daidai ba, amma matasan da yake nufi wai kada mu yi magana, mu ta mu ake jin tsoro.
Oh, na gani.
Maganar shi kuma ban sani ba, shi an sa shi cikin dattijai kenan, tunda shi ya ce Kabiru Gomban bai yi daidai ba.
To shi ya gyara mishi, ya yi zai bayani ya faɗi
Shi dattijo ne kenan. Ya ce amma matasa su yi shiru.
Allah ba da lada aka maka Allah, Allah ya saka da
Allah khairan, nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya shekana, hayyakumullah.
Barakallahu fikum. Da wa muke magana?
Ibrahim Umar Abul Hassanain.
Ibrahim Umar, muna maraba da kai malam. Bismillah.
Bayan ba a gurguje. Tsokaci na akan abin da nake so in ce, na farko dai ni ahlus sunna ne. Wanda abin da yake abin dogaro a wajena shine littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganu na salaf.
Masha Allah. Allahu akbar.
To abu na biyu kuma akan abin da ya faru. So abu ne da ya faru wanda mu ba mu ji daɗin sa ba. Ba don komai ba saboda kasantuwar mu, ni a wajena a fahimta ta duk wanda yake da'awar ɗan Izala ne ɗan uwana ne. Saboda inda wani abu da muka rabu da shi, to abin da muka haɗu da shi sun fi yawa. Shi ne dalilin da ya sa abin da ya faru ma ya mana ba mu ji daɗi ba. Na abu na
Malam Umar, amma nan ka ɗan ƙara ɗan haska abin saboda kada mutane su ɗauka kama wato in akwai wani abu da ya raba ku kama irgawa ake yi, cewa abu ɗaya misali a cikin addini zai iya raba, zai iya ma fitar da mutum daga addinin gaba ɗaya.
Misali.
Eh, ai akwai usul, sannan akwai furu.
Wannan bayanin nake so ka ɗan yi, yawwa.
To alhamdulillah, to duk wanda yake da ayar izala. So ni kusan gaskiya ban san wani ɗan izala guda ɗaya ba wanda muka rabu da shi a usul.
Eh, to kaga duk wanda kawai ya kira kansa izala kuma usul ɗinsa na ahlus sunna 100%.
Yawwa, to mu muna tare da shi.
Ba kama yanda ka faɗa, to kaga ɗan uwanmu ne ahlus sunna cikin usul gaba ɗaya.
Cikin usul gaba ɗaya.
Ɗan izala in ma inkari za mu masa inkari ne akan wannan suna, saboda muna ganin jagororin sun ƙungiyar ta koma kan khuta Ikhwanul Muslimin.
Yawwa, to usul kenan.
Suna ta'awun da sufaye, suna ta'awun da yan biɗa.
Ina zuwa ya shek, ina zuwa ya shek.
A wai ina baka misali ni a ɓangare ba dole.
To masha Allah, to kana ji?
Eh.
So ba mamaki za a iya samun wani ɗan izala ne, kuma ba ma ɗan izala ba, wanda yake da awar sunna misali a matsayin littafin Allah, wanda baya jingina kansa da ita kalmar izala, in dai ma'ana yana da danganta kansa da littafin Allah da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da salaf, to dole sai ka samu a cikin furu ko rabu da shi a wasu abubuwa. To haka ba ma kallon irin waɗannan. Musamman su yanzu abin da ya faru, mu abin kallo a wajen mu abu ne ya faru wanda mu ɗaliban ilimi bai mana daɗi ba ƙwarai da gaske. To amma wanda kuma abin ya faru da shi, muna dubawa mu ga cewa ya yi wasu abubuwa na alkhairi, musamman a ita tafiya ta izala, wanda kusan ya yi abubuwa na da'awa wanda za a iya jinjina masa, kuma mun burin mu a ce Ubangiji Allah ya sa dukkan wasu abubuwa da yake masa yi, saboda Allah ya karɓa masa ayyukansa.
Amin.
So a ƙarƙashin haka, abin da ya yi faru a jiya, ko da abu ne wanda bai mana daɗi ba, to abin da za mu kalla abubuwan da ya yi na alkhairi wanda suka bayyana a gare mu na alkhairi ne, da shi za mu masa hukunci, ba don komai ba, saboda ko lahira aka tafi ai hukuncin da za a yi shine dama awo ake wa mutane.
Kai.
Fa amma man saqulat.
Allah ya saka ma da alkhairi. Anan
A bari karasa, bari karasa.
Ya haƙuri, Malam Umar.
To bari in na karasa sai ka ga ya gyara mu.
To bismillah.
Na tun da mun haɗu da kai a usul. To da haka yanzu da wani abu za ka yi na kuskure misali, ni a waje na kai ɗan uwana ne, duk da na kana da abubuwa da yawa da na san ka saba, mun saba da ni da kai. Amma kuma har yanzu usul ɗin mutum da ɗaya ne. To in za ka yi wasu abubuwa, ko da ka yi abubuwa na kuskure, ayyukan ka na alkhairi.
Malam Umar, bisa ga wannan jawabin Bisa ga wannan jawabin da kai, Allah ya sa kuskurensa ba ne. Lokacin da za a gyara masa kuskurensa, lokacin da za a ce nan yayi ba daidai ba, ba a cewa a wannan lokaci kuma za a ambaci alkhairansa, ba sharaɗi ba ne, kama yadda malamai da dama suka faɗa, dalilai da suka nuna haka. In aka zo gyara wa mutum kuskure, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gyara kurakuran sahabbansa, ka san ba wanda ya alkhairai kuma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, amma sai a gyara musu kuskuren, a ambacin da suka yi kuskuren, kuma a faɗi yadda manzo Allah ya musu inkari sallallahu alaihi wasallama, ba fita daga addinin gabaki ɗaya komai yawan alkhairansa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma a lokacin duk waɗannan alkhairai da suka gabata, komai kyansu da yawansu, a matsayin wato rusassu suke.
Haka yake.
Zama ma yayi ridda daga addini. Da haka ka a ce mutum yayi kaza ridda ne daga addini, ka ce a'a, a tuna ai da yayi musuluncin kuma yayi ƙoƙari.
Sosai kuwa. Abin da zan ce a nan shine ba kowane abu ba ne don yana cikin usul laifinsa zai kai ga kamar yadda ka ambaci ya rusa aikin mutum gabaki ɗaya.
Eh, a'a, ina maganar usul, wannan kadiyar biɗa, wannan kadiyar, malam, yaban yan biɗa ɗin nan min usul ahli sunna, tarku yaban yan biɗa ɗin, daina yaban yan biɗa min usul ahli sunna ko min usulihim?
Shi ai na ce Min usulihim.
To kaga idan ya zama min usuli ahli sunna, dan haka za ka Kabiru Gombe khalafa aslan min usuli ahli sunna.
Eh, shi ne ai baka ji bayani na ba.
Shine a kansa. Kuma idan mutum ya haƙuri, idan mutum ya saba wa asl min usuli ahli sunna, Malam Umar, har ana magana ne an asl min usuli ahli sunna.
Eh, to ai misali shi hanyar karɓa yanzu misali zai iya karɓa ya gyara misali a gaba ya kiyaye, ko da kuma yanzu bai fito ya bayyana haka a fili ba.
Amma Bayanin Malam Umar, yin bayanin wajibi ne, illa alladhina huwa bayyanu wa bayyanu.
Wannan sannan Sannan abu.